Wanka wanda aka so a yi, wankan nan ana yin shi ko nan cikin garin Madina ko kuma a bari sai an je can Zulhulaifa wato. Sannan a yi tajarrudi. Menene tajarrudi? Musamman ga maza, a cire waɗannan kaya, a dawo a ɗaura gyamto. Ran nan mai hajjin farko, to a wagga umra zai fara ɗaura ihramin ga da yadda ana ɗaurawa, ya ɗaura ihrami, ya bassa duk wani abu mai zagaye jikin shi gaba ɗaya. Saɓanin su ‘yan uwa mata, su ihramin su mai sauƙi ne, duk kayan da kike a kai waɗanda aga jikin ki kina iya ɗaukar harama da su. Iyaka haraman mace tana a wurin huskarta da tahuna, ko huska kuma akwai inda lalura ta kasa mace ta ɗan rihe huskar, saboda hadisin uwan muminai Aisha radiyallahu anha da taka cewa mun kasance in mun yi harama da hajji ko umra, wata muna kwara huskokinmu, amma in mun zo cikin maza sai mu ɗan sako mu rihe, sai mun wuce maza sannan mu buɗe. To ita wannan harama, in an je wannan wuri Zulhulaifa, wanda bai yi wanka daga can Madina ba, masaukin shi na Madina, ya bari sai an je Zulhulaifa, to sai a je a yi wanka. Akwai jagoranci kamar yadda an kai bayani, a gwada maka ga Zulhulaifa ɗin, ga inda za a shiga a yi wanka. In an ka je an ka yi wanka, shi wannan wanka ko mai haila tana iya yin wannan wanka. Idan an ka kammala wannan wanka, in baka ɗaura harama ba can, ba za a samu malam.
Malam, rana bata kawo ba lokacin.
To shikenan, sai a watan sai a je a yi wanka. Idan an ka je an ka yi wankan nan, sai a zo a ɗaura harama ga wanda bai ɗaura ihrami ba daga can gida.
Lokacin rana bata
To an ka ɗaura ihramin nan, sai a je a yi sallah wadda aka yi ta ɗauka harama ta wannan wadi. Ita sallar tana da matsayin wannan kware mai albarka ne. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ya tashi ya yi sallah a wannan wuri, kware ne mai albarka. To idan an kai wannan sallah raka'a biyu, amma in an isko za a yi sallar farilla, to sallar farilla ta tsaya ma ita wannan sallah wanda za a yi, shikenan sai a ɗauki, sai an yi farilla, shikenan magana ta ƙare. To idan an kai sallar farilla, an ka sallar nafila raka'a biyu, an ka sallame, a nan banda mace mai haila, muna tafiya tare da mata. Ita mace mai haila za a tafi wannan wurin, za ta yi wanka, ta sa haramarta, amma ba za ta yi sallah ba. To idan an kai wannan sallah, sai magana ɗaukar harama. Akwai magana cewa ana iya ɗaukar haraman nan tun daga sanda an ka sallame sallah, daga nan a ɗauki harama. Akwai kuma magana wadda ta biyu ta yi a bari sai an hau abin hawa sanda zai tashi, ana shiga motoci, lokacin da motoci za su tashi, to sai a yi wannan ɗauka harama. To ya aka ɗauka harama? Tunda dai mun ji ɗauka harama rukuni ne. Ɗauka haraman nan, ‘yan uwa, abu ne mai sauƙi. Da ka ce ko ke ce labbaik Allahumma umratan, Allah na yi niyyar umra, ka karɓa mani. In kina labbaik Allahumma umratan, abu ne mai sauƙi. Da a ce mutum ya kasa ya ce na yi niyyar umra ma, matuƙar dai umran nan ta mutum ce, ba wani zai wa umran nan ba. An san ko mai hajjin farko bai ma wani komi na kan shi ne. Labbaik Allahumma umratan. To da nan ke niyyar umra, ka yi niyyar umra, to ana son wajibi ne ko kuma sunna ce mai ƙarfi a haɗa harama da talbiya. Kana cewa labbaik Allahumma umratan ko na yi niyyar umra, to sai kai sauri ka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, wato sai a yi talbiya. To daga wannan lokaci ke shiga cikin aikin umra, ka shiga cikin aikin umra, sannan kuma mutum ya shiga cikin harama. Fa'idar shiga cikin harama, an sanya maka wasu dokoki musamman ga namiji: ba a rihe huska, ba a rihe kai, ba a sa tarkami rufaffe, ba a sa turare, ba a yanke akaiho, ba a cire gashi, gashi nan dai irin waɗannan abubuwa, balle kusanta iyali, balle rafasu, abin da ya shafi maganganu na batsa, duk ba a yin wannan gaba ɗaya da mutum ya shiga cikin wannan yanayi. To da nan sai a bi hanya da a shiga mota a tasamma Madina. Jama'a, kun ji rukuni na farko, harama. Da kayi haka, A wannan miƙati ya zan baka tsallake miƙati ba. Abinda kuma zai hana ka tsallake miƙati, bin jagoranci, kamar da an kai bayani, jagoranci na malamai da shugabanni. Don da yawa rashin bin jagoranci da rashin tambaya sai ya sa kai Alhaji ko hajiya wani aiki ya faru a kanka. Akwai wanda an sauka Zulhulaifa, kuma duk bayanin da aka yi cikin mota malamai sun yi bayani ga shugabanni, amma wai sai ya samu wani wuri ya yi zaman shi. Da ya je samu wani wuri ya yi zaman shi, sai da an ka zo ya ga mutane sun sa kaya, ya kan ɗaura harami, amma gaba ɗaya sai ya ɗauka harama daga nan daga miƙati ɗin. Sai da an kai tafiya wajen kilomita 90 da wani abu, sai ya ce wai wurin nan da an ka shiga miƙati. Aka ce to ka ɗauki harama? Ya ce tani bai ɗauki harama. Kaga alal aƙalli jawazan miƙata. Aka yi sauri aka bashi fatawa ga abin da zai yi a wannan lokaci. To dole fa sai an tsaya cikin tsanaki, an bi fatawan malamai, an yi tambaya. Kuma shi yasa aka tura malaman, shi yasa aka tura shugabanni. Kuma kamar yadda malam ya gabatar da cikin godiyar da muka yi ma Allah, da wuya a samu ana abin da aka yi a waɗannan jihohi namu da wannan ƙasa tamu. To abin na farko kenan, an ɗauki harama. To sai a yi ta tafiya ana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, har a kai cikin birnin Makka. Akwai wasu abubuwa yanzu an ƙetare su, kamar a ce wankan shiga Makka. Don na san wata shekara an yi ta takaddama da wani, shi gwargwado almajiri ne, amma da an ka zo sai ya zargi malamai cewa to kun yi tsallake. Ya karanta tun cikin littafai gusul lil Makka, dan me za a shigo Makka ba a ban mu mun kai wanka ba ziduwa? Aka yi ta takaddama, aka gwada mashi wankan nan musahabi ne, gashi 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 gashi. To sai an ka tasan mu masauki. Yadda an ka yi biyayya ga jagoranci a Madina, sai da an ka kai ku masauki ku maliyata, ba kai ka zaɓa gida ba ko hotel ka sauka, a biyayya za ka yi. To ita ma Makka biyayya za ka yi da jagoranci, ka bari a kai ka masauki, a baka masauki, sannan ka yi wanka, ka shirya, ka tashi zuwa a yi maka jagoranci zuwa ɗawafi, a shiga rukuni na biyu. Nan ma sai ka yi biyayya ga jagoranci. Rashin biyayya ga jagoranci yana iya sa maka wahala. Akwai abin mamaki, maniyatan da ana sauka mota na kawwa bakin ƙofar gida, sai kawai wani ya ce ma wasu mutum biyu, kai mutum ya tasan maharami, ya je ya ɓace, ya ɓatar da waɗannan, bai san gida ba, ya dawo can dai ya yi abin da ya yi, bai taɓa zuwa Makka ba. Kawai sai bi hanya, shi ba zai tsaya ya mashi jagoranci ba. To wannan kuskure ne. To sai a tasan ma masallaci mai alfarma. Shi masallaci mai alfarma in an shiga, in dai ba ka isko ana sallar farilla ba, wannan za ka tsaya kai sallar farilla. Amma shi abin da tahiyatul masjid a fara dawafi, ba kamar wancan masallaci na Madina ba wanda an ka karantar da cewa da an shiga sallah raka'a biyu aka farawa kayan ayi komi. To sai a tasan ma dawafi. Dawafin nan shi rukuni na biyu. Me a sunan wannan dawafi? Dawaful umra. Iyaka sunan shi dawafin umra. Ba ki cewa ba ka cewa dawaful qudumi, dan ba nan qudumi ba ne, tunda ba mai ifradi kake ba. Sunan wanga dawafi dawafin umra. Haka za ka kulla niyya, ba wani karatu ne za ka yi ba, kulla niyya za ka yi cikin zuciyarka. Sannan shi dawafin nan dole sai da tsarki za a yi dawafi, sharaɗi ne ya zama ko da za a ce kana da arwalla. Shi yasa ita mai haila, kamar yadda can da an ka ce in an je Madina za ta yi jinkirin zuwa masallaci, to nan ma za ta yi jinkiri ko a batta nan masauki. Dole ki hito hili ki bayani ga jami'ai, ni al'ada ne kai ina haila. Sai a ce zauna nan gida, ki bari da baya za a yi maki jagoranci ki je ki dawafi, kina nan amma cikin harama. Ba za a shiga masallaci ba, ba za a yi dawafi ba. Akwai wata wadda ma sai da an ka kammala dawafi da sa'ayi da mi, sannan ta yi tambaya ta ce to amma fa ita haila ta kai. Kaga rashin tambaya farko ya jawo mata illa. To in an je ko arwallaka na walwale, in an je cikin tawaga, ka gaya mu shugaban tawagan nan taku sadda ka yi arwalla daga cikin gida to ta fa walwale. In an zo bakin masallaci, shi shugaban ku sai ya tattara ku nan ga abin nan rihaban masallaci, sai a gwada maku dole sai a je a yi arwalla, don dole dawafi sai da arwalla.
Sannan dole a fara ɗawafi, sharaɗi ne a fara shi daga Hajarul Aswadi. Sannan sharaɗi ne a mai da ɗaki a hagun. Sannan dole a yi sassaka ga ɗawafi uku ɗin nan, sharaɗi ne ɗawafin nan uku na farko. Sharaɗi ne ga wani wuri ko kuma sunna ce a wata magana, ɗawafi sassakan nan da za a yi. To dole a kula da wannan wurin ɗawafi, sannan a rihe al'aura. Musamman shi namiji dai an gaide yake, ke mace gakki yadda ki saki al'aurar ki, duk cikin ki al'aura ne banda fuska da tahuna. Ko da ki dawafi ana ganin kwabrin ki bal, ko ki dawafi ana ganin bayan duddugen ki, to ke saba ma shari'a. Ki sani ke fa an baki dama har sawa kawai ki sa ke mace, saboda Allah yana son ya gane ki cikin sutura. To sai a je a fara dawafin nan. Nan ma akwai buƙatar jagoranci don a gwada maka ga inda za a fara dawafin daidai Hajarul Aswadi, wanda yake ba dole sai ka fara taba shi ko ka sumbunce shi ba, bare ma yanzu irin tsarin da akwai an ɗan killace. To dan nan dai sai a gwada maka, sai a yi kabbara a fara dawafi. Dawafin nan wanda shi ga maza an sani akwai iltibaki, a ɗan hitar da kafaɗa ta dama, amma ban da mata. Ke mace ko duddugen ki ko bayan dudduge ba a ce ki hitar ba. Allah tsare mu da rashin bin koyarwa ko kuma rashin iyawa. An taɓa ganin wani alhawalin daɗa kowane ne shi ya yau jagorancin mata, ya tsaya yana ki kwara kafaɗa ki, aka ce kai malam wallahi ya yi tsaye sai ta kwara kafaɗa. Ki cire haka ki kai da hannun ki nan ƙarƙashin wuyan hannu mana ki kware, aka ce wa kaga ya taɓa, ina kaga mace ta taɓa kware kafaɗa? Kaga abu ne wanda baka sani ba, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Da zo abin da Malam Kabiru ya ce, ko ka yi karatu ga hajji sai an yi maka jagoranci, sai an gwada maka wani abu, sai ka tsaya. To ba maganar mace ta kwara komai na ta sai namiji. Kuma ko shi ga waɗannan shuɗi uku, in an ka kammala ɗawafin shuɗi uku sai a maida watan kafaɗa a riƙe. In an ka kammala ɗawafin nan gaba ɗaya shuɗi bakwai ne, cika shuɗin nan sharaɗi ne. Idan kuna cikin ɗawafi an ka tada sallar farilla, to ki tsaya nan ko ka tsaya daidai nan inda kake ka bi sallar farilla, shikenan. In an ka sallame da nan inda kake ko inda kake, sai a ci gaba da ɗawafi, sai an cika waɗannan shuɗoɗa bakwai. Ba wani abin da aka yi sai dai addu'a lokacin da aka ɗawafi. Yayi addu'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ga ka gaban ɗaki, ga ka wurin ɗakin Allah, ɗakin ga da tuntuni kaka fuskanta tun ba ka ganin shi, har an ka kai ga hotuna kana ganin shi, har an ka kai ga bidiyo kana ganin shi, to yau ga ka ga ɗakin Allah. Iyaka farin ciki ya tabbata gare ka ya kai Alhaji. To an ka kammala ɗawafi, an kammala sai mi, an kammala abin nan rukuni na biyu. To sai a je a yi salloli raka'a biyu bayan muƙam Ibrahima. Waɗannan raka'o'i biyu wajibi ne, ba dole sai gab da muƙam Ibrahima ba, balle a yi ta turayya, a'a, a yi nesa inda duk ya sauƙaƙa idan wuri ya cika. Hajji haraka ce ta sauƙi, addinin gaba ɗai wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, babu kunci. Don haka ko ina nesa sai a koma can a yi waɗannan raka'o'i biyu. Akan so a karanta, an karanta Fatiha, a karanta qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu ahad, a yi waɗannan raka'o'i biyu. Inda rana ne a sirce, inda daddare a bayyana. In an ka kammala a sallame gwargwadon abin da ya sauƙaƙa a yi addu'a. Amma kina addu'a nan ko kana addu'a kana kallon abokan tafiyarka, gakka bari su tsere maka nan. Wani in an tsere mashi nan zai dawo gida bai yi sa'ayi ba, don mun yi ta samun haka nan da dama. Wani Alhaji ya tsaya kowa ya tashi, ƙarshe ya rasa gane ma inda zai je Safa da Marwa. In an gama raka'o'in nan biyu sai a je a sha ruwan Zamzam, ma'u Zamzam lima shuriba lahu. A sha waɗannan ruwa, a yi addu'a, a roƙi Allah, a yi kyakkyawan niyya. Ruwan Zamzam su an mai girman ruwa a duniya a wurin musulmi. A sha ruwan nan, a sha sosai, ba laifi ma a ɗan shafa ma huska da kai da ni, amma dai ba za ka jiƙe kanka ba har ka je cikin mutane ko ina kai wanda dukkan dafa ya jiƙe kan shi. Idan an ka gama shan ruwan Zamzam, to gaba ɗaya an kammala ɗawafi da abin da ya allaka da shi. Jama'a, mai umra ya samu rukuni na biyu, to sai a je ga rukuni na uku, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. A yi maka jagoranci, a gwada maka ga Safa ɗin, inna safa wal marwata min sha'airillah. Sadaka ka san mata in ka iya shi za ka wani, in baka iya ba haraka hajji mai sauƙi ce yan uwa. Duk mafi yawan hajji ba karatu ba ne, aiki ne. Don haka sai a je can bisa dutsen Safa, In an tsaya a fuskanci alƙibla a yi addu'a, sai a fara sa'ayi. Wannan sa'ayi rukuni ne na uku na umra. Tahiya ce shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. A fara da Safa, in an je Marwa ɗaya a tsaya nan ma a fuskanci alƙibla a yi addu'a, a dawo Safa a koma Marwa, a dawo Safa a koma Marwa. Shuɗi bakwai ne. Za a ga in ana ɗawafin za a kai ga wani sa'ayin, za a kai ga wani wuri inda wasu gwalaf masu kore-kore. To an kai nan akan yi gudu habab, a ɗan yi sassaka, amma an sauƙaƙa ma mata kamar yadda kowancan ma an sauƙaƙa ma mata na wurin ramlu, na wurin ɗaki, wurin ɗawafi. To mata ba sai sun yi wannan gudu ba na a tsallake wannan wuri. In an tsallaka sannan sai a ci gaba da tafiya. Nan ma ana addu'a, ana roƙon Allah da duk abin da kika iyawa da harshen ka ko da harshen ki. Idan an ka kammala wannan sa'ayi, an fara da Safa an ƙare Marwa, to shikenan rukuni na uku ya cika. Sai a je a yi aski ko a dace gashi ga maza, su kuma mata sai su tattara tsorayen gashin su su ɗan dace can sama kaɗan. To daga an yi wannan dace gashi ya nuna an gama umra. Allahu akbar. Yanzu ka zan mai umra, ka gabatar da aikin umra hakikance. Shikenan sai a dawo gida a cire wannan harami. An yarda yanzu a sake ɗaukar kaya irin waɗanda na gida a sa. Duk abin da an ka haramta na turare da jima'i wanda adda iyali da menene duk an halarta. Sai a ci gaba da zama, an sai daɗa shiga aikin hajji, an gama umra. Allah ya nuna mana ran da an kammala wannan aiki. A jira ranar 8 ga wata na Zulhijja, 8 ga wata, ran nan za a fara aikin hajji. Sai a fita, za a ɗaura harami, wannan ihrami sai a dawo a ɗaura shi. Idan an ɗaura ihramin nan, nan Madina, nan Makka, daga gidanka da masaukinka na Makka, daga nan za ka ɗaura wannan ihrami. Sannan nan ma in ka so ana yin sallah kan mustahabi ta nafila raka'a biyu. Idan an kai sallah raka'a biyu ko da nan cikin ɗakin ka, sai a tasamma Mina, za a kwashe maniyata a tahi da su Mina. In an ka tahi Mina, wannan zama da za a yi na Mina shi ajajibiran Arfa. Yan uwa maniyata, ba wurin holewa ba ne, ba wurin shaƙatawa ba ne, wuri ne wanda za a je a yi ta istighfari, a yi ta addu'a, a samu yin salloli. Za a yi salloli guda biyar in an je da sa'i, a yi azuhur, la'asar, magriba, isha'i, a kwana a yi subahin. Amma kuma nan duk ƙasar za a yi, nan aikin manzan Allah ne kawai za a yi koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani saɓani da a tsakanin malamai na masafatul ƙasar ta iya ƙasaru, to ban da nan tunda an samu nafsi daga manzo sallallahu alaihi wasallama ƙasaru yayi. Kaga tahiyar bai wuce kilomita 8 ba zuwa kaza, amma ƙasaru za a yi gaba ɗaya. Cikin rahama Allah da sauƙi na hukuma alhazai, musamman mu a nan jihar Zamfara da sauran jihohi, durrun kowa an tura.